Ya dafi'u ƙafa 12,000 don ije dukkan wani bala'i da ya taso ko duk wata musiba da ta taso ko take shirin tasowa ake so Allah ya ije ta, to sai a karanta shi ya dafi'u ɗin. Wato kakan sami kanka a cikin wani yanayi na wani al'amari da yake tunkarowa yake baka tsoro, wanda in ka tuno gaban ka ya faɗi da daddare ya hana ka bacci abun. Wanda abu ne wanda kake ganin faruwarsa gare ka zai zama tashin hankali, zai zama matsala, ko wata musiba ce take shirin tashi wadda idan ta tashi zata zame maka ƙalubale ko zata zame miki ƙalubale ko zata zame miki wato musiba da tashin hankali. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya khassase mana sunayensu, ko kowane suna da irin ma'anarsa kuma da irin aikin da wato ake yi da wannan sunan a roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda addu'ar istikhara muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wasu sunaye na Allah da wato Alƙadiru da Al'alimu kenan, sufofi na Allah na ƙudura da ilmu. A ƙarshe kuma ya sufanta shi da Allamul Ghuyub duka a ciki. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana koya mana mu ɗau sunaye na Allah wanda suke munasaba da buƙatan mu, sai mu roƙi Allah da su. To wala Allah wani ya ce to shi kuma adadin fa 12,000, yaya ake fidda adadi? Ba za a bar mutum ya yi abu yadda ya ga dama ba a ce ya adadi. To adadin ma ba da ka ake fitarwa ba, ilimi ne na adadi. Saboda haka wannan shine abin da za mu ɗan tattauna a taƙaice a cikin wannan karatu. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Da yawa musibu suke shirin tashi wanda kina tsoron su tashi ko kana tsoron su tashi. Ta yiwu a ma'aikatar ku ne, ba ina nufin na zalunci wanda kai zalunci ka san zalunci kai ba, ina nufin wani abun kai za a zalunta idan abun ya tashi, kai za a zalunta kuma baka da haƙƙi na a zalunce ka, amma sakamakon wani mugu ko wani azzalumi da yake so ya cutar da kai, kamar yadda ya faru da wani ɗaya daga cikin 'yan wannan makaranta tamu ta fassarar mafarki ta Annajul Hamid, wani DSS yake so ya wato a lanƙaya masa abin da bai yi ba. Saboda haka hankali ya tashi, aka shiga cikin ɗimuwa da ruɗewa. To yana daga cikin abin da aka dirfafi Allah Tabaraka wa ta'ala fada Allah da shi wannan suna na dafi'u ɗin nan. Da haka kuma cikin taimakon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa da shi wannan suna. Saboda haka sai na ga cewa mutane da yawa sukan tsinci kansu a yanayi irin na firgici da rikici. To shi wannan suna, duk abin da kake so Allah ya ije maka na sharri, duk abin da kake so Allah ya ije shi gabarinka na sharri, to kai kamun kafa da Allah da wannan suna na dafi'u, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ije maka shi. Yana da kyau mu faɗi adadinsa: dalun 4, a tara da alif 5, a tara da fa 80, 85, a tara da 70. Adadinsa ya zama 155 kenan. To wannan adadinsa kenan. Saboda haka idan ka so abu yayi wuta tayi wuta, zaka karanta shi 24,000 da ishirin da ƙafa 25, 24,000 da ƙafa 25, ko kuma ka karanta shi 12,000. Shi 12,000 adadinsa ne na wato adadin falaki kenan, wato burjai kenan guda 12 wanda rana take kewaya su a shekara. Bari zaka iya neman dafa'in shekara ma da shi. Duk shekara in ta kama ka yi shi 12,000 kana kamun ƙafa, rana tana wato shiga kowane falaki duk wata, wata 12. To kai kamun ƙafa da wannan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ije ka da dukkan musibin dare da rana duka. To kuma wani abu ya taso mu tsari muhimmi, zaka iya jansa 12,000 ko ka ja shi 24,025, wato ka daki adadinsa cikin adadinsa kenan. To sai baka wannan adadin, to sai ka karanta, sai kai kamun kafa da Allah da wannan sunan da wannan aikin da kai. Allah kai ne kace walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah gashi ina roƙonka da sunanka dafi'u. Allah abu kaza da ya taso, Allah ka ije min wannan shari, Allah ka ije min wannan bala'i, Allah ka hana wannan bala'i tasiri. Ko sharrin wani Allah ka ije min, da sharrin wance Allah ka ije min. Yauwa, ko sharri ne wani yake nufin ka da sharri ne ma Allah ya ije maka sharrin nasa, shikenan sai ya ije maka. Eh, sai in tsoro yake baka sai ya daina baka tsoro. Allah ya amsa mana. Ma'assalam.